Salamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullah.
Ina kwana?
Ba laifi. Yanzu haka ma ina kan gada kuma ina sa rai kenan da minti 40 ma ina gida.
Insha Allah. Hello? Hello?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma idan yana halin rayuwa, duk a inda yake, Allah Ubangiji ya sa shi hannu cikin aminci. Allah ya sa ya wanzu cikin aminci.
Duk mutumin da ya zo garin yana bako, sai an kawo shi, an gabatar da shi a fada, an tantance shi, an san daga ina yake, an gamsu da mutunci da tarbiyyarsa tukuna. Amma haka kurin ka ɗauko mutum ka je ka kai shi gidanka, kuma kai baka gudun ma abin da zai fara shafar ka kafin ya shafi jama'ar gari.
Kuma Allah ya taimake ka, garin nan ga baki ɗaya karankata kaf babu wani sanya da in ban da wannan mutumin.
Bayan imani da Allah subhanahu wata'ala da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abu na gaba fa sai magana sallah. Saboda haka ba wani magana wani ni ba zan baka kariya ba, kawai sai ka ringa cewa da mutane wai ni kake zauna kana ba abinci a gida lokacin da bani da lafiya, wai shi sa wai kake kin zuwa gurin masallaci kana yin sallah. Ni ba abin da zan maka ranar lahiran an tambaye ka baka je ka yi sallah ka ba akan lokaci. Saboda a cikin farillan sallah akwai dulul waqti, faɗuwar lokaci. Sallah dole sai an yi ta akan lokacinta. Saboda haka ba a yin sallah kafin lokacinta yi, sannan kuma in lokacin ta ya wuce kai ka jiyo, ba dole ne a karɓa ba, sai in kana da kwakwaran uzuri.
Duk macen da ta samu Malam Aliyu a matsayin mijin aure ta dace.
Ni dai na gode wa Allah da ya gane da ni kuskure na. Kin ga na ce da ke nan da minti 40 zan da gida. Gashi Allah bai dawo da ni ba sai bayan kwana 40. Kin ga ashe kowane irin al'amari tasirinsa ba a gare mu yake ba.